Bismillahir Rahmanir Rahim. Shaƙuwa ce kashi na uku. Sai da aka yi kwana 3 kafin aka sallamo Shema'u, har wani make-up Hisham ya mata. Da dabara irin tasu ta likitoci, sai ka rantse jinya ta. Haka har aka yi 7 cike da alhini na rashin Aisha. Bayan sati guda Maryama ta dawo gidan Hajiya, sannan sun soma rubuta jarabawarsu ta kammala sakandare. Shema'u da Mamma wani kulawa na musamman suke bawa AT da iyalansa. Babu kamar Shema'u, wacce ta yi dedicating lokutanta gaba ɗaya wa iyalan AT. A ranar da Aisha ta cika sati guda da rasuwa, sai da Hisham ya zo har gida ya saka wa AT drip, dan gaba ɗaya babu abincin kirki a system ɗinsa. Tunda Sajida ta dawo daga school ta kule a ɗaki, bata ko bata komai sai aikin kallon hoton momin nata tana hawaye. Shema'u ta yi tsaye jikin ƙofa tana watsa mata wani irin mugun kallo. Banda sake-sake da ƙulle-ƙulle, bata komai cikin zuciyarta. Jin alamun taɓa ƙofar AT ya sa ta saurin ƙarasawa cikin ɗakin yadda Sajida ke zaune saman gado. Da gangan ta bar ƙofar ɗakin a buɗe don AT ya hango su. Dama fitowarsa take jira. Zara picture ɗin ta yi a hankali daga hannun Sajida kafin ta zauna dab da ita, ta riƙo hannayenta. Ta shiga share mata hawaye tana faɗin, "Sweetheart, ki yi haƙuri, kin ji? Mommy ku is in better place. Ki yi haƙuri Sajida, you need to be very strong for your siblings da kuma daddyn ku. What will you expect idan Jamal da ko Ni'ima suka kina kuka haka? Hmm? Ki yi haƙuri, kin ji? Ke ce babba, ke ce ya kamata ki ja ƙannen ki jiki, ki kula da su, ki nuna masu they are not alone. Kin ji, my dear?" Ta ƙara shi tana sata kallon ƙofa da wutsiyar idanu. Ai kuwa tarkonta ya yi kamu. Plan ɗinta wani perfect, abin da take so ya auku. AT tsaye yana bin su da kallo. Sajida ta sa bayan hannu ta kuma goge hawayenta kafin ta dubi Shema'u ta ce, "Aunty, I still can't believe Mommy is gone. I don't know. Ban san ya zan yi ba yanzu. Ban san mecece makomar rayuwata ba. Aunty Shema'u, ban san ko zan iya rayuwa without Mommy ba. She was my inspiration saboda soyayyar da nake mata. Yasa na ƙin tafiya boarding school. Na tsaya yin day school. Aunty, I just can't do without one of my parents. Ina son su sosai." Shema'u ta runguma kan Sajida cikin ƙirjinta, fuska fal tausayi, kafin ta soma faɗin, "Sweetie, we are here. We are here for you. Duka mu muna son Aisha, but Allah ya fi mu santa. Sajida, I promise I won't leave your side, both and your siblings. Kin ji?" Sajida ta ɗago kai tana duban ta kafin ta ce, "Aunty, ki min alƙawari za ki zauna a nan tare da mu, both you and Mama. Kin ji, Aunty? Please, kuma kar ku tafi ku bar mu, please." Ta ƙara shi cikin rawar murya. "Oh sweetheart, come here," ta faɗi tana kuma rungume Sajida. Haɗi da share mata hawaye kafin ta ci gaba da faɗin, "Sajida, ina son ku ke da ‘'yan uwanki. I will do everything for you. Zan yi komai ganin ‘'ya'yan ‘'yan uwata sun samu good life, sannan ba za ku yi kukan rashin mahaifiya ba. Insha Allah. I promise you that, kin ji ko, sweetheart?" Murmushi Sajida ta yi kafin ta ce, "I love you, aunty." Shema'u ma ta murmusa kafin ta ce, "I love you too, sweetheart. Ba tashi mu je mu haɗa ice cream gaba ɗaya tare da su Jamal. I know it will be fun." Suka miƙe a tare, fuskokinsu cike da fara'a. Tsaye suka hangi AT na ƙoƙarin barin wajen. Sajida ta ƙarasa da gudu ta yi hugging nasa kafin ta ce, "Daddy, za mu haɗa ice cream, will you join us?" Ɗan ɗago kai yana duban Shema'u da murmushi ya wanzu saman fuskarta kafin ya dawo da dubansa ga Sajida ya ce, "Baby, hmm? Yan kame kame ya soma yi dai. Sajida ta riƙo hannunsa ta ce, "Please Daddy, don't say no. Ka tuna tare fa muke yi da kai da Mommy gaba ɗaya family. Daddy, please kar ka canza mana dan Mommy ba ta nan." Ta ƙara shi cikin rawar murya alamun za ta yi kuka. Kasa ce bata komai yayi sai kallonta da yake binta da shi. Shema'u ko ganin haka ya sanya ta saurin ƙarasowa tana murmushi kafin ta riƙo hannun Sajida. Tana mai duban AT take faɗin, "Sweetheart, kar ki damu, please understand your daddy. He still needs some space to recover. Why not mu je mu yi since I'm here, ko kuma mu fita mu sayo a waje. Ni ke da kuma su Jalal. What do you see?" Sajida ta kiɗa kai kafin ta ce, "I, Aunty Shema, hakan ma yafi. Dama gidan nan is kind of boring." Shema ta ɗan dara tana riƙo hannun Sajida tana duban AT take faɗin, "Doctor, please, an yi mana izini?" Ɗan gajeren murmushi ya haɗi da gyaɗa kai kafin ya ce, Yeah, sure, za ku iya zuwa." Ya sa hannu aljihu yana ƙoƙarin zaro kuɗi. Shema'u ta wani murmusa kafin ta ce, "Don't worry, doctor, I can take care of everything. Burina shine na ga yarana cikin farin ciki." Daga haka ta dubi Sajida da ke kan kallonta tana murmushi sannan ta ce, "Oya, mu je mu shirya, su Ni'ima suna wajen Mamma." Haka suka jera ita da Sajida suna makale da kafaɗun juna suka nufi downstairs suna hira gwanin sha'awa. AT ya bi su da kallo suka ɓace maganinsa, tabbas har ransa ya ji daɗin abin da Shema'u ta yi. For the first time da ya murmushi mai tsawo tun bayan mutuwar matarsa. Sauke deep breath ya kafin ya ci gaba da taka matakalan. "Hajiya fa, zan yi latti fa," ta faɗi baki a ture. Taɓe baki Hajiya ta kafin ta ce, "Ako babu yanda zaki je sai kin kamo min Arewa 24. Arewa 24.
Yoshi wannan malamin naku bai san kin girma ba ne? Ƙirji sur nono ya ce zai na dukan zagada zagadan 'yan mata haka in yi? Kwafa Maryama ce kafin ta kuma turo baki ta ce, "Ni kam wallahi Hajiya ki daina irin wannan maganganun dan Allah, kada wata rana bakin ki ya subuce ki a gaban uncle." Hajiya ta sake baki da hanci tana duban ta kafin ta ce, "To aho, wato gaskiyar ce baki so a faɗi eh? To ai sai ku je ku yi ta yi, yayi ta lallasa muku duka zagada zagadan 'yan mata da ku. In ji Mu'awiya ne ɗan gidan Laminde mai wuya uwa maraƙin lema. Ni Fatsima ban ma san sanda yaron nan yayi karatu ba, wai har ya zama malami. Abin babu wuya girman ɗan mutum." Ta ƙarashe tana goga asuwakinta a haƙoranta. Maryama dai bata kuma tanka ta ba har sai ta gama haɗa mata talabijin ɗin kafin ta miƙe ta ɗau jakar makarantarta saman kujera. Ko sallama bata yi Hajiya ba ta nufi ƙofa. Hajiya ta buɗe murya ta ce, "Baki amshi kuɗin istranin ba, ko fishi ne kika yi?" Haba Maryama da so, haba ta gaban goshin Hajiya, ya ki abinki, ungo zo ki amsa. Ta shiga sun ce bakin zaninta tana ƙoƙarin zaro kuɗi. Fauziya kurin Maryama ta yi a wajen still bakin nan a ture. Kamar ba za ta dawo ba sai kuma ta dawo cikin falon. Ta san idan bata tsaya ba karɓa ba ma ƙaramin aikin Hajiya ba ne ta bi ta har makarantar ta kai mata tunda a unguwar ne. Yauwa Maryama ɗiyar albarka, baƙa mai farin zuciya, fitilar gidan Hajiya, amshi abinki. Sai da Hajiya ta sa Maryama ta dara idan tana mata wannan kirarin dole takan yi dariya, ba ita kaɗai ba ma, har ta ita yakan yi dariyar diramar Maryama da Hajiya. Musamman idan Maryama ta dage da faɗin ita ba baƙa ba ce, wankan tarwaɗa ne. Eti yakan ce babu wankan tarwaɗa a kaloli, daga baƙi ne sai fari. Idan Maryama ta yi fushi to haka Hajiya za ta salle Eti tas, duk da ita Hajiyan ita ta kawo zancen. Yakan yi murmushi ya ce, "Maryama ta Hajiya, ba a shiga tsakaninku." Sauri sauri take tafiyar nata don kuwa already ta yi latti kam. Gashi Malam Mu'awiya na da karɓar hadda, gashi nata ya taru don tun da aka yi rasuwar nan bata samu ta bayar ba. Kamar daga sama ta jiyo hon kamar za a haɗe ta da ita a markaɗe. Gajeren tsaki ta gami da matsawa gefe, nan fa ta ji hon ɗin ya kuma biyo ta. A sale ta juya za ta yi masifa, ganin maƙocinsu ne ya sa ta fasa masifar. Ta sakar masa murmushi a taƙaice kafin ta ce, "Amma Buzu, wallahi ka ɗauki haƙƙina. Yau kuwa da ka sha masifa don wallahi a kula nake." Buzu matashin saurayi irin ƙwara ɗin nan ne na kanan nan da ke zaune cikin motarsa ƙirar Camry Anaconda, ya murmushi kafin ya ce, "'Yar kunama ba, ai ta nan kuka fi kauri, masifa ba. Yanzu zai shigo na kai ki Islamiyya don wallahi yau kam kin yi latti. Yanzu na wuce gate ɗin Islamiyyar naku na ga sai jibgar 'yan latti ake yi." Idanun Maryam suka yi rawarau kafin ta ce, "Buzu, don Allah da gaske kake? Wayo Hajiya ta, wayo ummi ta, wai da gaske kake har an tsare latti? Kin dai san haka kurun ba zan sharara miki ƙarya ba." Ya faɗi yana taje sumarsa da ƙaramar kum wanda dama ɗabi'arsa ce. To ko dai ta shiga Buzu ya saka ta ne, tunda kowane minti ya shuɗe yawar dukan ka ne ke ƙaruwa. Buzu ko ganin ta tsaya ta yi jugum tana tunani ya sa sa miƙa hannu ya buɗe mata front seat. Hancin motarsa tana kwaryo kwana ya hange tana ƙoƙarin shiga wata mota. Ƙirjinsa ya yanke ya faɗi, bai san sanda ya ƙara wuta wa motar tasa ba. Ya shigo layin cikin sauri. Cak ta tsaya sai faman muzuru take ganin AT na zuge gilas ɗin motarsa. Fuska babu walwala ke duban su ita kamar Maryama tun da Anta Aisha ta rasu ta yi noticing wannan canzawar na uncle da ya. Sam duk shakuwar da ke tsakaninsu a baya yanzu babu ita. Kai gaba ɗaya ya canza ya kuma zama miskili na ƙarshe. Magana ma ba kasafai yake yin ta ba har sai ta zame masa dole. "In barka da yammaci dakta," cewar Buzu haɗi da ɗan rusunar da kansa. Tsab ya gane Buzu yaron layin ne wanda yake tunanin counting Maryama yake, domin so tari yakan gansa har gidan Hajiya yana shiga ya gaishe ta. Sai da ya ɗan yi still kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, "Barkanka," a taƙaice. Maryama kam ƙirjinta ne ke ta faman lugude, a hankali ta buɗe murya ta ce, "Uncle, sannu da zuwa." Ɗan duban ta ya kafin ya ce, "Ya baki tafi Islamiyyan ba kika tsaya a nan?" Maryama ta kuma rungume Ƙur'anin ta da ke riƙe hannunta kafin ta ce, "Uncle, dama latti ne shine Haris ya ce bari ya saka ni." Haris shine asalin sunan Buzu. Kallon Buzu ya ce kafin ya ce, "Kana iya tafiyar ka ko? Zan kai ta." Buzu ya ɗan murmusa haɗi da sadda kai kafin ya ce, "To dakta, ba matsala. Allah ya taimaka." Maryama sai kyafta masa idanu take kan yayi ta'aziya ma AT. Har ta zaga mazaunin mai zaman banza za ta shige ta jiyo muryar Buzu ya nemi AT ta'aziya. Still babu walwala saman fuskarsa haka ya amsa wa Buzu. Kai tsaye Buzu gidansu ya kangara yayin da AT da Maryama suka ɗau hanyar Islamiyya. Cikin tsanaki yake driving ɗin, idanunsa na ga bisa kwalta. Gaba ɗaya sai ji ta yi she is not comfortable. Ta fi saba da wasa da dariyar da suke a baya. San ba ta jin daɗin wannan changes ɗin nashi. Tausayinsa na rashin matarsa kuma uwar 'ya'yansa ya kuma rufe ta. Muryarsa ne ya katse ta sanda yake faɗin, "Maryama, ba na hana ki shiga motar saurayi ba ko wani iri ne?" Maryama ta yi shiru ta ma rasa amsar da za ta basa. Jin ta so mai 'yan kame kame ya sa shi ci gaba da faɗin, Kar ki sake attempting shiga motar kowa idan dai ba na gida ba, kin ji? Komai rashin nisar wajen da za ku je. Gyaɗa masa kai ta yi kafin ta ce mashi, "Ba zan ƙara ba uncle, insha Allah. Dama yanzu ma tsoron duka nake, shi ya sanya zan shiga ya rage man hanya." Ya ce ɗan juyo dube ta yadda ta yi magana cike da tsoro. Shakka babu tsoron dukan take ji. Bai kuma faɗin komai ba har suka iso ƙofar makaranta. Yana gama parking ta buɗe ƙofar ta sako cike da tsoro. Ga wasu malamai kuwa sai tsanan latti suke. Ga mamakin ta sai ganin AT ta ya sako ya nufi malama. Bayan sun gaisa bata jiyo maganar da ya musu ba, kawai dai ta hangin fuskokinsu sai murmushi suke suna girgiza kai alamun babu komai. Juyowa yayi yanda ya bar ta nan tsaye, ita ma shi take duba. Tana jiyo muryar Malam Kabiru yana faɗin, "Maryama, ki zo ki shige, ai ke baki latti sai ta ɓaci." Da murmushin da take kallon AT da ke ƙoƙarin buɗe murfin motarsa ta ce masa, "Nagode uncle." Murmushi kawai shi ma ya mata kafin ya ce, "Allah ba da sa'a ko." Daga haka ya shige motar sai bar wajen. Gidan da ya ga Haris ya shiga nan ya ƙarasa ya fakin motarsa a ƙofar gida kafin ya buɗe motarsa ya fito. Kamar daga sama sai ko Buzu ya turo gate ɗin ya fito. AT ya tsaya yana karanta yanayin yaron sosai da yanayin dressing ɗinsa. Buzu ya fara da murmushinsa yana mai ƙarasowa wajen AT, duk da Tasman AT ya cika masa idanu. AT ya ɗan saki fuska kafin ya miƙa Buzu hannu suka musabaha kamar babu komai. Mai cewa komai sai kuma AT ya katse shirin da faɗin, "Malam Haris ko?" Buzu ya gyaɗa kai yana murmushi alamun i haka. AT ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Na san kai maƙocin Maryama ne. Sannan har gida kakan je ka kai da Hajiya." Buzu ya kuma gyaɗa masa kai. AT ya ɗan saka makullin mota ya sosa kunnensa kafin ya ci gaba da faɗin, "To Malam Haris, kai niyyar taimako Allah, kai niyyar taimako Allah ya saka. Ba hana ka zumunci da Maryama da Hajiya ba, amma ina so daga yau kada ka kuma attempting ɗaukar Maryama a mota ka. Ita ƙwallinta ɗaya, ka gane?" Ya ƙara shi yana mai duban Buzu. Gana masa kai Buzu ya cike da shakku kafin ya ce, "Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Dakta, za a kiyaye." AT ya ɗan murmusa da gefen bakinsa kafin ya ce, "Yauwa, madalla da fahimtar da kai min ko?" Ya kuma miƙa masa hannu suka yi musaba kafin Buzu ya ce, "Allah ya tsare. A sauka lafiya." Sanda AT ya ƙarasa motar sai ya tada ita ya nufi gidan Hajiya. Buzu ya bisa da kallo har motarsa ta shige gidan Hajiya kafin ya zauna saman bencin. Mai gadin sai na tunanin tsarewa irin na Dakta Tahir ɗin. "A'a, maraba lale lale, a Tahir kai ne a gidan namu? Masha Allah, tunda yau har ka samu ka fito." Hajiya da ke zaune bisa da dumarta ƙasan bishiyar ta tana hutawa ta faɗi. Ɗan murmushi ya ce kafin ya zauna daga can gefe yana mai gaida Hajiya. Sai nan nan Hajiya take da shi, duk masifar da take masa sam yanzu ta rage tun da Aisha ta rasu. Asali ma yanzu tausayinsa take ji sosai sosai. Ta soma ƙoƙarin miƙewa domin kawo masa abin taɓawa. Ya ce girgiza kai kafin ya ce, "A'a Hajiya, da kin bar shi kawai, ai ban jima da cin abinci ba ma." Hajiya ta tsare sa da idanuwa, tausayinsa na kuma ratsa ta kafin ta ce, "Ayya Tahiru, ka fa duba ka ga yadda duk ƙarami ka lalace, ko gado ne kam za a baka a asibiti." Dan murmushi kafin ya ce, "Lafiya lau Hajiya nake. Hajiyan Maryama." Ganin ya ɗansa kiran sare yana ƙoƙarin raha ya sa Hajiya ta ji daɗin ɗan dama dama. Komawa ta ta zauna a mazauninta tana tambayar sa jikokinta. Ya ce ai duk sun fice, Shema'u ta fita da su ko za su ɗan mance abin. Nan na Hajiya ta yi kicin kicin da fuska jin an ambaci Shema'u. Bata san dalili ba, amma sam ta ƙi jinin zabiyar dadar Aishan nan. Kai yanda ta ƙi jinin Kulu, haka ta ƙi jinin Shema'u. Dama Aisha ce zakka cikin su a cewar Hajiya. To to to, ai yayi kyau. Daga jin yadda ta yi magana za ka gane ba har ranta bane ba. Don kuwa Hajiya sun bata da ɓoyo. Idan ta ƙi jinin ka, kai tsaye take faɗa maka. Ko ya maka daɗi ko karya maka. Yanzu ma saboda 'yan jikokinta ne ta faɗa haka. Amma sam ta ƙi jinin Shema'u. Gani take shantakewar ta kurum take yi, ta ƙi aure. Ta yi boko har ta digirgire. Ta ɗan muskuta kafin ta ce, "Ni kam Attahiru na ce ba, yaushe ne kula da ɗiyarta za su tafi, tun da dai na gara an yi 7 ana harin 20." Ya ce ɗan yi jim kafin ya ce, "Hajiya, a ina ga zamansa a nan ɗin na da ɗan wani lokaci. Har abin ya samu ya bar jikin yaran kamar zai ɗan fi, tunda ba iyalai ne da su ba, ko da sun koma can Jalingon." Tsegege kurin Hajiya ke kallon sa tana son sille sa, tana tausayin sa. Haka ne, hakan yayi, abin da ta iya faɗi kenan, haɗi da kau da kai gefe tana mai taɓe baki. Shiru ne ya ɗan biyo bayan na wasu lokuta kafin AT ya ɗan gyara zamansa ya ce, "Hajiya, ni kam na ce ba, shi wannan yaro na nan maƙotanku, farin yaron nan, menene tsakaninsu da Maryam?" Hajiya ta murmusa kafin ta ce, "Au wai Harisu, Allah sarki Harisu yaron kirki. Ai kana ganin sa wata rana a nan." AT ya kiɗa kai kafin ya ce, "I haka ne. Shi yasa nake son sanin ko akwai wata alaƙa a tsakaninsu. Muna dai mutunci, har mahaifiyarsa ma muna mutunci da ita. Ai mutane ne masu karamci, ni ba ni da burin da ya wuce ma su daidaita tsakaninsu shi da Maryama. Kaga da zaran ta gama karatunta sai a soma maganar biki, tunda na ga shi yaron kamar na jin wani abu game da ita." Ta ƙara shi tana mai murmushi haɗi da goga asuwaki a bakinta. Dum, haka AT ya tsinci maganganun Hajiya.
Ya jima yana kallon wani waje guda kafin ya soma girgiza kai yana faɗin, "A'a Hajiya, Maryam ba yanzu za ta yi aure ba, sai ta ƙara girma da karatu, sannan ni zuciyata bata kwanta da wannan yaron ba gaskiya, kar ma a soma labarinta. Tana zance tun yanzu, dan ina ga tsarin da nan masu daga ita har Sajida." Ƙara asuwakin ta kurun ta riƙe tana dubansa ba tare da ta furta komai ba. Kai Attahiru fa ya kusan kai ta bango. Ya kusan saka ta sille sa. Ɓangare na zuciyarta ta shiga tausan tana nuna mata shi ɗin har yanzu cikin damuwa da alhinin rashin matarsa yake. Bata ce masa komai ba sai rangaɗa kirawa Atine mai mata aiki da ta shiga yi. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing sannan da comment.